Jama'a masu kallon Ɗan Masana Rediyo a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkamu da saduwa da ku a wannan lokaci inda muke kawo muku shiri na musamman, Gwamna Dikko Raɗɗa Aiki Yayi Kyau. Shirin Gwamna Dikko Raɗɗa Aiki Yayi Kyau shiri ne da yake tattaunawa tare da gogaggun 'yan siyasa, masu nazarin yau da kullum, da kwamishinoni da masu ba gwamna shawara ta musamman. Wanda a yau cikin taimakon Allah muna tare da Honorable Sada Bujawa, inda shi ne ya albarkace mu a yau domin tattaunawa da shi a cikin wannan shirin na Gwamna Raɗɗa Aiki Yayi Kyau. Honorable, muna ma barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To Honorable, kafin mu ci gaba a cikin wannan shirin, da ni da masu kallon mu za mu so mu ji menene kujerar da kake riƙe da ita a wannan gwamnatin ta Malam Dikko Raɗɗa.
Da farko sunana Sada Sanusi Bujawa, ni ne mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Raɗɗa akan kafafen yaɗa labarai.
To Malam Sada, a taƙaice wani irin aikace-aikace ne ka gabatar a cikin daga lokacin da aka baka wannan kujera zuwa yanzu?
Kamar yadda ka sani, shi aiki baka iya ba, baka iyawa, baka fara ba kuma ba za ka fara ba. Sai dai duba da la'akari da yadda muka tsinci kanmu na ganin cewa shi mai girma gwamna Malam Dikko Umar Raɗɗa a jagora ne wanda a koda yaushe ina ka hito aiki, ina za ka aiki, kusan ina iya ce maka a yanzu haka maganar da nake maka, a kusan ina iya ce maka ni da kai ba za mu iya cewa ba ma specifically ga wata sector ba da za mu iya ɗauka. So alhamdulillahi, duk inda aka nufa, duk kuma inda aka tsaya a jihar Katsina, duk garin da aka tsaya, duk ma'aikatar da aka je, duk inda aka tsinci kai, akwai abin da za a tofa albarkacin baki na faɗakar da al'umma dangane da abin da mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Raɗɗa ya yi na nunawa ko na yin bayani. So specifically babu wani mutum takamaimai wanda zai iya ce maka ya iya ƙure ayyuka da mai girma gwamna Malam Dikko Umar Raɗɗa ya yi a wannan jiha tamu ta Katsina. Kusan an yi abin ne bisa ga ra'ayi da buƙatun al'umma, kuma wannan shine abin da ake tafiya a kai.
To Honorable, bari mu faɗa cikin shirin mu gadan-gadan. Wani irin ci gaba ne aka samu a wannan mulkin na Malam Dikko Umar Raɗɗa a cikin shekara 3?
To, kamar yadda na gaya maka, babu wani ɓangare na rayuwar al'umma ko na aikin gwamnati wanda gwamnati mai girma gwamna Malam Dikko Umar Raɗɗa bata taɓa ba kai tsaye. Ina son in fara da babban abin da yake shine ginshiƙi, shine a aikin gwamnati kanshi. Da zuwan mai girma gwamna Malam Dikko Umar Raɗɗa, ya fara kallon tasawira ta shi kanshi yadda aikin gwamnati yake a jihar Katsina, musamman yadda ya duba da la'akari da a gyaran yadda ake ba da mukamai na manyan sakatarorin gwamnati a ma'aikatu daban-daban, wanda da zuwan shi ya ƙirƙiri jarrabawa ga su waɗannan manyan sakatarorin gwamnati, kuma aka haɗa da waɗanda ke sama, waɗanda aka sabke, da kuma dukkan wani ɗan jihar Katsina wanda ya cancanta, ba tare da la'akari da cewa ga ma'aikatar da kake ba ko kuma kai wane ne ko kana da wane da sauransu. Ma dama ka kai level ɗin da ya kamata ka je kai wannan jarabawa, ka je ka yi wannan jarabawa, wanda ya ci kuma an bashi mukamin babban sakataren gwamnati. Kuma ana samar da horo na sanin makaman aiki kai da kai ga ma'aikatan gwamnatin jihar Katsina ta kowane ɓangare, wanda a yau a jihar Katsina albashin ma'aikatan jihar Katsina da zuwan mai girma gwamna Malam Dikko Umar da kawowa inda muke da kai yau ba a taɓa samun tangarɗa ba. Sannan kuma bugu da ƙari, a allowances na tafiye-tafiyen ma'aikata da sauransu su ma suna tafiya yadda ya kamata. Sannan kuma da horo na sanin makaman aiki ga su kansu ma'aikatan na kowane ɓangare bai tsaya ba. Bugu da ƙari, idan ka dawo wurin su kansu iyayenmu 'yan fensho waɗanda suka riga suka bauta ma jihar Katsina a tsawon shekaru 35 ko kuma a aji aiki ta wani dalili na musamman, za ka ga cewa a shi kanshi haƙƙin da ake basu na wata da wata ga fensho.
Za ka ga cewa yana tafiya ba tare da samun tsaiko ba ko da ko kwara ɗaya. Sannan kuma akwai ɗumbin bashin gratuity, wato a haƙoƙin ma'aikata na aji aiki da ake biyan su, wanda da zuwan mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya fito da tsari na musamman a wannan ɓangare, wanda aka tantance, aka ƙididdige dukkan wani ma'aikaci wanda kusan ina iya ce maka kusan shekara kusan 8 zuwa 7 waɗanda suna nan suna jiran a biya su kuɗaɗen nan. Mai girma gwamna ya kafa kwamiti, aka tantance su, aka kuma tabbatar da cewa an yi clearing wannan kuɗaɗe gaba ɗaya. Babu wani ma'aikacin jihar Katsina wanda ya aje aiki daga zuwan mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda ko kafin zuwan mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda wanda yake jiran a biya shi wannan kuɗin gratuity ya ɗauki shekara ɗaya ba a biya shi wannan kuɗaɗe ba. Sannan kuma a babban abin burgewa a nan wuririn shine akwai mataki na ƙarin albashi da mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya ɗauka na ɗaukaka darajar albashin ma'aikata kamar yadda doka da kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanada na yarjejeniyar aka cimma tsakanin ma'aikatan gwamnatin jihar Katsina, amin, ma'aikatan ƙungiyar ma'aikatan ƙwadago da kuma gwamnatin tarayya da kuma gwamnatocin jihohi, wanda mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda in bai zo na ɗaya ba zai zo na biyu wurin girmama wannan yarjejeniya na ɗaukaka albashin ma'aikata daga mafi ƙarancin albashi na 30,000 ya zuwa mafi ƙarancin albashi na zuwa naira 70,000, wanda kuma shine tsarin da ake tafiya da shi a jihar Katsina. Bugu da ƙari kuma, Malam Dikko Umar Radda ya duba ma'aikatan da suke buƙata a ƙara musu ma'aikata sakamakon yawaita ayyuka da ake da su, kama daga ɓangaren lafiya, ɓangaren kula da gandun daji, ɓangaren koyarwa da sauran sassa na ma'aikatu a jihar Katsina, da kuma wasu sabbin ma'aikatu da ya ƙirƙira a wannan jiha tamu ta Katsina, wanda ya taimaka gaya ƙwarai da gaske wurin samar da aikin yi ga al'ummar jihar Katsina, wurin kuma ba al'ummar jihar Katsina dama na su cuɗanyi juna a yi mu'amala tsakanin ma'aikatan gwamnati da waɗanda ba ma'aikatan gwamnati ba.
To Honorable, ka yi bayani sosai kan abin da ya shafi fannin ma'aikata, yadda mai girma gwamna ya ba da gudunmuwa musamman ta canza taswira ta aiki da bin wasu abubuwa wanda za su inganta rayuwar ma'aikata. To akwai ɓangaren abin da ya shafi lafiya, ilimi, wani irin ƙoƙari ita gwamnati ta bi ta wannan ɓangaren?
Kamar yadda ka faɗa, lalle babu shakka a lafiya, ilimi su ne manyan ginshiƙan dukkan gudanar da kowace harkar rayuwa. Idan da lafiya babu ilimi, za ka ga ana rayuwar yadda aka ga dama. Idan kuma da ilimi babu lafiya kuma, shi kuma za ka ga cewa ba a samun damar fitar da wannan ilimin zuwa ga rayuwar al'umma. So mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda, ɓangarorin nan guda biyu babu ɓangaren da bai kafa ma dokar ta ɓaci ba da zuwan shi a matsayin shi na gwamnan jihar Katsina, wanda ya zagaya lungu da saƙo a lokacin yaƙin neman zaɓe, ya san buƙatun al'ummar jihar Katsina, ya tattauna da al'ummar jihar Katsina, kuma suka ɗaukan ma juna alƙawali na cewa za a ba da haɗin kai a tafiyar da waɗannan ɓangarori da dama. Idan ka ɗauki ɓangaren ilimi, da zuwan shi mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda ya samu nasarar raba ɓangaren ilimin nan zuwa gida biyu. Akwai ma'aikatar ilimi mai zurfi da kuma makarantu masu koyar da sana'o'in hannu. Akwai kuma ɓangaren ilimi na firamare da secondary. A dukkansu ya samu nasarar yi masu kwamishinoni nasu a matsayin ma'aikatu. So idan muka ɗauki ɓangaren ilimi mai zurfi, da zuwan mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda ya fara da aiki na biyan dukkan wani pending ko kuma wasu basussuka da ya gada na biyan kuɗaɗen tallafi ga ɗaliban jihar Katsina da suke a manyan makarantu daban-daban a faɗin ƙasar nan da kuma ƙasashen waje na scholarship, wanda a yau babu wata makaranta, ɗaliban wata makaranta da suke bin gwamnatin jihar Katsina ainihin a kuɗaɗen tallafi. Bugu da ƙari kuma ya samu nasarar fitar da ɗalibai 'ya'yan talakawan jihar Katsina a waɗanda iyayensu ba su da ƙarfin da za su biya musu su yi kuɗi tun daga firamare zuwa secondary na kuɗi.
Wanda aka tantance, aka kafa kwamitin suka tantance daga kowace ƙaramar hukuma, aka samu haziƙan ɗalibai, aka fidda su ya zuwa ƙasashen waje, ƙasashen China da Egypt. Wasu suke karanta a ɓangaren artificial intelligence, wasu kuma suke karanta ɓangaren kiwon lafiya, wasu kuma suke karanta ɓangarori na ci gaban rayuwar al'umma daban-daban. Bugu da ƙari, mai girma gwamnan jihar Katsina ya ɓullo da tsari na kyautatawa ga ɗalibai waɗanda suka fita da sakamako mai kyau a wannan jiha tamu ta Katsina, wanda ake ba su aiki nan take, automatic offer ake ba su dukkan wani ɗan jihar Katsina da ya gama karatu da sakamako mafi daraja. Sannan kuma akwai tsari na bayar da kuɗaɗen tafiyar da dukkan makarantun nan da ke akwai a jihar Katsina. A bugu da ƙari, idan ka ɗauki a jihar Katsina, tana da mazaɓin sanatoci guda uku. Akwai yankin shiyar sanata na Daura, akwai shiyar sanata ta Katsina, akwai shiyar sanata ta Funtuwa. Cikin ikon Allah, shiyoyin nan guda biyu babu wadda bata da university, amma mazaɓar sanata ta Funtuwa ba su samu wannan tsari ba na university. Da zuwan mai girma gwamnan jihar Katsina aka samu wannan tsari na Federal Government of Nigeria ta samar da slot na Federal University a Funtuwa. Kuma mai girma gwamnan jihar Katsina bai yi wata wata ba, ya ɗauki kuɗin jihar Katsina domin tallafa ma 'ya'yan jihar Katsina su a tabbatar da cewa an samu wannan jami'a. Ya samar da katafariyar makaranta ita ta jami'a, inda ya ba da a ainihin makarantar secondary ta Funtuwa a matsayin temporary site na wannan makaranta. Kuma aka je aka yi dukkan wani gine-gine, kama daga ofisoshi, gidajen malamai, wuraren koyo da koyarwa, ɗakunan gwaje-gwaje da dukkan abin da ake buƙata a wannan jami'a, da tituna da dukkan wani abu da ake buƙata, tare kuma da samar da hili mai kusan daraja kusan hekta 50 ga wannan jami'a ta Funtuwa. Kaɗan kenan daga cikin abubuwan da aka yi a ɓangaren ilimi mai zurfi. Sannan kuma akwai tsari na ɗaukaka darajar waccan makaranta ta Institute of Technology, inda aka tantance ta a matsayin ita ma makarantar za ta ci gaba da ba da sakamako mai daraja iri ɗaya da ta digiri. Idan ka dawo, akwai makarantun sana'o'in hannu waɗanda ake koya ma matasan jihar Katsina su koyi sana'o'i domin su samu dogaro da kansu, kama daga BATC BATC da ke akwai da kuma waccan makaranta ta Youth Craft Village. Dukkan waɗannan makarantu an ci gaba da bayar da kuɗaɗen allowances ga ɗaliban waɗannan makarantu. An ci gaba da samar da kayayyakin koyo da koyarwa a waɗannan makarantu. Hasali ma, ita waccan makaranta ta KYCV, Katsina Youth Craft Village, kafin zuwan mai girma gwamnan jihar Katsina, akwai wani tsari wanda lokacin da aka kafa makaranta ake tafiyar da shi na bayar da dukkan take off, wato kayayyakin da za ka je ka fara na abin da ka koya a wannan makaranta. So Allah cikin nashi iko, wannan tsari ya tsaya. Da zuwan mai girma gwamnan jihar Katsina ya dawo da wannan tsari na bayar da tallafi ga ɗaliban da suka kammala wannan makaranta, na dukkan abin da ka koya za a baka ainihin tallafi, ka je kai ma dai ka ci gaba da dogaro da kanka, ka kuma ɗauki waɗansu wanda za su ci gaba da wannan tsari a ƙarƙashinka.
Ban yanke ka ba, bari mu za mu je hutun rabin lokaci. In muka dawo sai mu ci gaba da ɓangaren sakandare. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, muna sauraron ko kuma muna kallon shirin Gwamnan Raɗɗa Aiki Ya Yi Kyau ne daga nan gidan rediyon Ɗan Masani, inda muke tattauna tare da Honorable Sada Sanusi Bujawa, inda yake mana fashin baki, yake bayyana mana irin roman demokuraɗiyya wanda gwamnatin Malam Dikko Umar Raɗɗa ta kawo a cikin shekara 3. Za mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci, in mun dawo shirin zai ci gaba.
Katsina za mu bi ka, gwamna Rabbu kai ya ba wa dama.
Kai ku bani tambari na, mai yaban gwani na, duk lamuni na, gwamna na Katsina, wata nuna na Radda duk rana, haska gona, gaban ganin gabana, tozalina, kai na budan ubana, duk Radda, kai taho da ƙarfi.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen rabin lokaci, inda muke tattaunawa tare da Honorable Sada Sanusi Bujawa, mai taimaka ma gwamna na musamman akan kafafen sada zumunta.
Inda ya ɗauko mana bayani akan yadda mai girma gwamna ya kawo ci gaba ta ɓangaren ilimi da kuma samun ma matasa aikin yi, da kuma irin ɓangarori na ilimomi yadda ya fidda wasu ƙasashen waje domin samun ci gaba a wannan jiha tamu. Yana bayani ne kan inda a ɓangaren sakandare, inda aka samar ma ɓangaren sakandare ɓangarori daban-daban. Sai muka tafi hutun rabin lokaci. Insha Allahu za mu ci gaba. Honorable, mun dawo gare ka.
To, muna kan gaba ta magana ɓangaren ilimi mai zurfi. Yanzu kuma mun dawo kan ɓangaren ilimin primary da secondary school a wannan jiha tamu ta Katsina mai albarka, wanda kamar yadda ka sani, za ka ga cewa ita wannan ma'aikata ta ilimi, idan ka je za ka ga cewa akwai bukatan malamai ƙwarai da gaske a makarantu, musamman makarantunmu na karkara na primary da secondary school, wanda a tarihin jihar Katsina, ko in ce maka a tarihin ƙasar nan, mai girma gwamna Malam Dikko Radda ya kafa tarihi ƙwarai da gaske wurin share ma al'ummar jihar Katsina kuka na matsalar ƙarancin malamai, wanda da zuwan shi ya ɗauki malaman makaranta sama da 6,000 ɗauka ɗaya, wanda babu wata makaranta duk lungun da take, duk karkara da take, da ba a kai malaman nan ba. Sannan kuma ya ƙara dawowa bugo na biyu, kuma ya ƙara ɗaukar waɗannan malaman makaranta. Sannan kuma ana ci gaba da gyare-gyare na azuzuwa ɓangaren firamare da ɓangaren secondary school. Sannan kuma ana ci an gina sabbin makarantu na firamare da kuma ƙarin azuzuwa a makarantun firamare da secondary school. Sannan kuma an gina sabbin makarantun secondary schools a kashi na farko kusan sama da 140 da wani abu, kuma kashi na biyu shi ma ana ci gaba da gina. A ɗayan ɓangare kuma akwai tsari na samar da makarantu na musamman ga 'ya'yan talakawan jihar Katsina, wanda waɗannan makarantu kusan su ne na farko a tarihin ƙasar nan, ko in ce maka a tarihin West Africa, waɗanda ake ɗaukar ɗawainiyar 'ya'yan talakawa kyauta a waɗannan makarantu. Kusan idan ka je za ka ɗauka cewa ƙasar Ingila kake a waɗannan makarantu. Akwai ɗaya a Funtuwa Zone, akwai ɗaya a Daura Zone, akwai ɗaya a Katsina Zone, wadda ta Funtuwa Zone ita ce take a Jikamshi, ta Daura Zone ita ce take a Domarkwal, ta Katsina Zone ita ce take a garin Radda. Wannan kenan daga ɓangaren makarantun primary, kaɗan kenan daga ɓangaren makarantun primary da secondary. Sannan kuma akwai tsari na ƙarin ƙwarin gwiwa ga haziƙan malamai waɗanda suka yi kowane malami a ainihin cika ƙa'idoji da bin dokokin zuwa wannan aiki, na ba su kyaututtuka na musamman, kama daga mota zuwa mashina zuwa kuɗaɗe, domin a ƙarfafa masu ƙwarin gwiwa. Sannan akwai allowances na musamman da aka ƙirƙira ga malaman makaranta waɗanda suke aiki a karkara, wato rural posting allowances na naira 30,000 per term ga kowane malami, wanda wannan ba ƙaramin abin ayaba ba ne ba a tarihin jihar Katsina. Wannan shine abu na farko domin bunƙasa harkar ilimi a jihar Katsina. Idan ka dawo ɓangare guda kuma, ɓangaren lafiya, za ka ga cewa ita ma dai wannan ma'aikata ta lafiya an samu nasarar ya fitar da ainihin ɓangaren makarantu masu zurfi, waɗanda muke da makarantun nan a jihar Katsina, inda aka samar da Office of the Special Advisor on Health Institution, ga kuma a ainihin ita Ministry of Health din. So duk a cikin wannan tsari na samar da ingantaccen kiwon lafiya a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan Malam Dikko Umar Radda, da zuwan shi ya ba da umarni an ɗauki ƙananan asibitoci, aka ɗaukaka darajar ƙananan asibitoci a kowace mazaɓar kansila a jihar Katsina, wanda an fara da phase 1, yanzu ana phase 2. Waɗannan asibitoci an samu an yi general renovation na waɗannan asibitoci, aka gyara su, aka samar da kayayyakin aiki, aka gina gidajen malaman asibiti, aka samar da ainihin na'ura mai samar da wuta ta hanyar amfani da hasken rana, aka samar da ingantaccen ruwan sha, ruwan famfo, sannan kuma aka ɗauki ainihin malaman asibiti a wannan ɓangare. Bugu da ƙari kuma aka samu nasarar fitar da 'ya'yan jihar Katsina ya zuwa ƙasar Egypt domin su je su yi karatun a likita. So yanzu kuma ana phase 2 na waɗannan asibitoci. Sannan kuma aka samar da motocin ambulances a waɗannan asibitoci domin idan an samu referral, wato idan an samu abin da ake ce ma canza Asibiti, mara lafiya Zuwa wata babba asibiti daga wata asibiti, so za a ɗauke shi cikin sauƙi.
canza asibiti. zuwa wani wuri.
Wannan shine kaɗan daga cikin abin da shi mai girma gwamnan Malam Dikko Umar ɗaya a wannan ɓangare, tare da gyaran makarantu na School of Health Technology Daura ta Sani Zangon Daura, da Kankiya Ira Health Technology, da kuma Midwifery ta Katsina, da kuma ta Malumfashi. Bugu da ƙari, ya samu nasarar ɗauke asibitin masu taɓin hankali zuwa mazanin dindindin, wanda ko shakka babu wannan abu ne wanda aka daɗe ana son a yi shekara da shekaru a wannan jiha tamu ta Katsina. Kuma wannan ɓangare an damƙa shi ga ainihin makarantar School of Nursing and Midwifery ta Katsina. Sannan kuma duk a wannan ɓangare na harkar lafiya, mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Raɗa ya samar da wuta mai amfani, na'ura mai samar da wuta ta hanyar amfani da hasken rana a asibitocinmu, wanda idan ka je asibitocinmu ta manyan asibitocinmu za ka ɗauka cewa kana a ƙasar Ingila ne. So za ka ga cewa marasa lafiya ba su da matsalar zafi ko sauro ko wani abu da sauransu. Sannan kuma akwai tsari na ainihin gina ainihin dialysis center wanda aka samar da shi a Madirimi Orthopedic da ke Batagarawa, da kuma imaging center da a wannan wuri. Sannan kuma da cibiyar haɗa magunguna, da samar da cibiyar ainihin haɗa magunguna mallakin jihar Katsina. Bugu da ƙari, akwai kuma kaso mafi tsoka da ya ba da, gwamnatin jihar Katsina ta ba da gudunmawa domin gina ainihin ɓangare na teaching hospital da ke a Jami'ar Umaru Musa Yar'Adua a nan Katsina. So da kuma ɗaukaka darajar ƙananan asibitoci zuwa general hospital, irin su asibitin Zangon Daura, irin su asibitin Faskari da sauran asibitoci. An ɗaukaka darajar su ya zuwa babban asibiti, an kuma yi masu total renovation, wanda kamar ni a ƙaramar hukuma ta Mani, kusan duk mutumin da yake ƙaramar hukumar Mani baya da ciwon da ya wuce ainihin a wannan gyara na babban asibiti ta Mani da ruwan sha da sauransu. So kuma ana iya bakin ƙoƙari ƙwarai da gaske a wannan ɓangare, wanda ita asibitin Mani an already an riga an gyara ta, an kuma samar da wannan ruwan sha a cikinta da sauran asibitoci daban-daban a wannan jiha tamu ta Katsina, tare da ɗaukaka daraja babban ɗakin shan magani na Katsina, inda aka maida shi zuwa world class, wanda zai iya ɗauka kowane irin magani da ake ajiyewa a duniya, mai ɗaukar yanayin zafi da mai ɗaukar yanayin sanyi. Mai girma gwamna Malam Dikko Umar Raɗa ya samu darajar ɗaukaka wannan ɗakin magani. Bugu da ƙari, akwai mashina da aka samar ga shugabannin waɗannan asibitoci da ke mazaɓin kansiloli 361. Da girma gwamna Malam Dikko Umar Raɗa ya samar da mashinan supervision ga waɗannan shugabannin asibitoci. Sannan kuma akwai horo na sanin makaman aiki da ake basu lokaci zuwa lokaci. So wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da aka yi a ɓangare na kiwon lafiya a jihar Katsina.
To Honorable, wannan bayanai da muka samu na ɓangaren ilimi da lafiya, duk da irin wannan ƙoƙari da wannan gwamnatin ta yi ta wannan ɓangarori da ɓangarorin abin da ya shafi samun matasa aiki, har yanzu wasu suna ganin cewa wannan gwamnatin ba ta yi wani abu ba. Me za ka ce ga masu irin wannan magana?
To, kamar yadda kai magana, mu dai a jihar Katsina muke da mai girma gwamna Malam Dikko Umar Raɗa. Shi kaɗai ne a tarihin 'yan siyasar jihar Katsina wanda ya ɗauki sunan da ake ce ma ɗan amana. Kuma wannan ya samu nasaba ne daga lokacin da ya jagoranci shugaban ƙaramar hukumar Charanchi, ya kamanta riƙon amana al'ummar ƙaramar hukumar Charanchi, ya riƙe mukamai daban-daban a jihar ta Katsina. So ina son in bayyana maka cewa dukkan wani wanda ya isa a jihar Katsina ya zo ya kalubalanci mai girma gwamna Malam Dikko Raɗa a matsayin ya nemi kujerar, ba wanda bai riƙe wani mukami ba a jihar Katsina ko a Najeriya. Hasali ma waɗansu daga ciki su suka kama aka damalmala al'amuran jihar Katsina. Yanzu na game maka bayanin a harkar ma'aikata, akwai wanda ya taɓa zama shugaban ƙaramar hukuma wanda shine ummul aba'isin jawo ma ma'aikatan ƙananan hukumomi dukkan wata matsala da suke ciki a Najeriya ta hanyar riƙe masu albashinsu kusan wata 6, aka kuma lalata wannan albashi. Kuma Allah ya ba shi dama ya samu zuwa majalisar tarayya duka guda biyun nan, ta Senate da ta House of Representatives, kuma ya idan shi ya rihe, ya kasa kirkira saboda rashin kwarewa da gogewa da kuma rashin niyya ta kyautata mu al'umma, ya kasa yin abin da za a samar da dokar da za ta gyara wancan ɓanna da ya gudanar. Duk da na ga wani daga cikin yaran shi ya zo ya tabbatar da cewa aika aikar da Suka aikata a baya har yanzu ba su koyi darasi ba, mai gidan shi bai koyi darasi ba, ita yake shirin aikatawa na lalata harkar ma'aikata, na lalata harkar tsarin aikin gwamnati, wanda ya zo na ji yana ikirarin cewa tantance tsarin ma'aikata da mai girma gwamna Malam Dikko Umar take yi ba daidai ba ne ba. Saboda haka shi yana ganin ma a bar mutum ɗaya je yi karatu a gida ɗaya, a zo mutum biyar su riƙa su yi forging na wannan takardu nashi suna aikin. Wannan shine tabbatar da cewa a habragi yadda suka yi a baya ita ce suke son su zo su ƙara yi. Daga su har mai gidan nasu ba wanda ya san abin da ake ce ma gwamnati, ba su kuma je suka koyi yadda ake tafiyar da harkokin gwamnatin ba. Sannan kuma idan ka ɗauki a jihar Katsina, idan akwai wanda ya isa ya hito ya ce akwai wani abu wanda mai girma gwamna Malam Dikko Umar ɗake yi wanda yake ba a yi komi ba, ya hito ya hidi. Shi wanda ya je yake neman ya tsaya takarar ya hito ya ce ba a yi komi ba. Ba wai ka aiko mutanen da ba su san abin da ake ciki ba, mutanen da ba su san abin da ake ce ma al'umma ba, mutanen da ba su san abin da ake ce ma tausayawa ba, mutanen da an sa kawai suka saba yi su a rayuwarsu, kawai su je su haɗa wannan, su haɗa wannan da wannan, shine suka saba yi. Ka isa ka hito ka ce ayyukan hanya da mai girma gwamna Malam Dikko Umar dake yi ba a yi ba? Ko ka isa ka ce gyaran asibitoci da mai girma gwamna Malam Dikko Umar dake yi ba a yi ba? Ko ka isa ka hito ka ce samar da fitilu masu amfani da hasken rana da mai girma gwamna Malam Dikko dake yi ba a yi ba? Ko ka isa ka fito ka ce fitar da 'ya'yan talakawan jihar Katsina da ake yi zuwa ƙasashen waje ba a yi ba? Ko ka isa ka fito ka ce ɗaukan ma'aikatan gwamnati da aka yi, ka isa ka hito ka ce ba a yi ba? Ko ka isa ka fito ka ce a'a, tsari na ba al'umma dama su taka rawa a matakin gwamnati ta hanyar waccan hukuma ta CDP, ka isa ka ce ba a yi ba? Ko ka isa ka hito ka ce takin da ake rabawa na noman na zamani da noman rani da noman damana, ka isa ka ce baya kaiwa ga al'umma? Saboda haka wannan wani abu ne na mutane ba su iya hitowa su tallata halinsu dukkan su. In kana bibiya abubuwan da ake yi, babu wanda ake fitarwa a ce lokacin da ya riƙe mukami kaza yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Sai dai a fito a ce a'a, gwamnatin da ke sama yanzu bai mu ko mun fito lokacin da muka nemi takarar Malam Dikko Umar Radda, mun fito mun ce ga Dikko Radda wanda ya shugabanci ƙaramar hukumar Charanchi, wanda ya yi ayyukan da har shugaban ƙasar tarayyar Najeriya aka kawo kwamitin tantance shugabannin ƙananan hukumomin da suka fi gabatar da aiki a wannan lokaci, wanda daga cikin ƙananan hukumi 774 wanda mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda ya jagoranci ƙaramar hukumar Charanchi ta ciri tuta ta zama ƙaramar hukuma ɗaya tilo da tafi kowace ƙaramar hukuma gudanar da ayyukan adalci, ayyukan alkhairi ga al'umma. Malam Dikko Umar Radda ya samar da katafariyar asibiti a Charanchi a lokacin da yake shugaban ƙaramar hukuma. Malam Dikko Umar Radda ya samar da makaranta mai bene a garin Radda. Malam Dikko Umar Radda ya samar da hanyoyi. Kai ka fito ka ce naka sadda ya shugaban ƙaramar hukuma ga abin da ya, ko sadda ya ɗan majalisar tarayya, ko sadda naka ya kwamishina, ko sadda naka ya riƙe wani mukami, ga irin alaƙar shi ta taimakon al'ummar jihar Katsina da ya, ko ga irin gudunmuwar da ya ba al'ummar jihar Katsina. Saboda haka ba za ka iya hana mutane ba su hito su yi abin da yake ganin su ne zai ba su daraja. Ai kokowa ce ake yi. Saboda haka in kana kokowa da mutum, duk abin da zai yi ya ba shi nasara, ko da idan ka ne zai tsone, to zai tsone maka idan nan, idan ka ya tsiyaye, kai ka rasa.
To, muna godiya, Honorable. A masu kallon Ɗan Masani Rediyo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, inda muka ɗauki dogon lokaci muna tattaunawa tare da Honorable Sada Sanusi Bujawa, mai ba gwamna shawara akan kafafen sada zumunta, inda muka tattauna da shi akan abin da ya shafi aikace-aikace na Malam Dikko Umar Radda, gwamnan jihar Katsina. Kuma mun ji irin bayanan da ya kawo da kuma aikace-aikacen da Malam Dikko Umar Radda ya yi a cikin wannan shekara 3 da aka yi. A Honorable, muna miƙa godiya da kasancewarka a Ɗan Masani Rediyo.
To jama'a, assalamu alaikum.